لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 55 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, inda muna dai cikin Kitabu Salah. Za mu tashi babi na 40. A yau muna daren 29 ga watan biyu, watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1447, daidai da 22 ga watan takwas lisahin miladiya wanda bai inganta ba, suka ce tana da shekara 2025. Imam al-Bukhari ya ce: babu izatil imamin nasa fi itmami salati wa dhikril qibla. Babin da zai magana game da wa'azin da liman yake yi ma mutane fi itmami salah, game da cika sallah, idan ya ga mutane na da sakaci wajen cika sallah, wa zikirin qibla, da kuma bayani game da abun da aka ambata game da alƙibla. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هل ترون قبلتي ها هنا؟ النبي عليه الصلاة والسلام ya ce, shin ku kuna ganin alƙibla ta kawai ita ce wannan ɓangaren, wato inda yake huskanta yana sallah? Fa wallahi, ya ce, ina muku rantsuwa da Allah, ma yakhfa alayya khushu'ukum, khushu'in ku bai buya da gare ni. Wanda in suna sallah suna samun natsuwa, suna kankantar da kai a gaban Allah a cikin sallah, ya ce wannan bai buya gare ni, ina ganin su, ina sana da su. Wala ruku'ukum, haka ruku'in ku yadda kuke yin shi bai buya da gare ni. Wanda suke ruku'i mai kyau da wanda suke ruku'i mara kyau duka baya buya daga gare ni, inji Annabi alaihi salatu wassalam. Inni la arakum min wara'i dhahri, ya ce wallahi ni ina ganin ku ta bayan bayana. Wanda wannan hadisin abin da yake nuhi, daga cikin keɓantattun darajojin da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da yake sallah, ba wai alƙiblar shi kawai yake gani ba, hadda abin da ke faruwa a bayan shi Allah yana haska mishi, yana ganin shi. Sai yasa wanda ya zo bai cika ruku'i da kyau ba yana gani, wanda ya zo yana sallah ba khushu'i yana gani, alaihi salatu wassalam. To Imam Bukhari ya kawo wannan babi wanda ke nuna liman na wa mutane wa'azi game da cika sallah. Kina wannan sai nuna cewa idan liman ya lura da cewa mutane na sallah ba ruku'i mai kyau, ba sujada mai kyau, yana daga cikin nauyin shi ya rinka wa'azi, ya rinka karantarwa, ya rinka faɗakarwa. Isnadin al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi ad-Dimashqi al-asl. Qala ce akhbarana Malik, ya ce Malik ibn Anas imamu daril hijrati ya bashi labari, an Abi Zinad, daga Abu Zinad wanda shine Abdullahi ibn Zakwan, Abdullahi ibn Zakwan al-Qurashi al-Madani, an al-A'raj, daga al-A'raj wanda shine Abdurrahman ibn Hurmuz al-Madani, an Abi Huraira, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, shi kuma yana mai riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن هلال بن علي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال، أنس بن مالك yake cewa صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya limance mu, ya jagorance mu, salatan, a cikin wata sallah daga cikin salloli.
Bai ga wace sallah ce ba. Bayan yayi sallar, thumma raqiya al-minbara, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya hau saman minbari. Faqala fi salati wa fi ruku', sai ya gaya wa mutane game da sha'anin sallah da kuma sha'anin ruku'insu, yadda suke sallah, yadda suke ruku'i. Yace musu: inni la'arakum min wara'i, ya ce lalle ni ina sallah ina ganin ku ta bayana, kama arakum, kamar yadda nake ganin ku a yanzu nan. Wato yadda in ina fuskantar ku nake ganin ku, to in kuna bayana, in dai muna cikin sallah, to yadda nake ganin gaba haka nake ganin baya. Wanda kaga wannan khususiyya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ba Annabi ba alaihi salatu wassalam, daga cikin mu duk wanda ya juya baya, to asali abin da yake bayan ka baka ganin shi. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Yahya ibn Salih al-Wuhazi قال يتي حدثنا فليح بن سليمان. يتي فليح ابن سليمان يا باشي لاباري. أصل فليح لقبين شيني، أما سنن شي ينكا شيني عبد الملك، عبد الملك ابن سليمان، أما كان شيء من فليح wanda laƙabi ne. Fulaihu din ya rinjayi sunan shi, wato laƙabin sai ya rinjayi sunan shi. Yana daga cikin da aka aihuwa fi awakhir asr sahaba, a ƙarshe ƙarshen zamanin sahabbai, a ƙarshe ƙarshen zamanin sahabbai. Na'am, fi shay. An Hilal ibn Ali, daga Hilal ibn Ali, Hilal ibn Ali al-Fihri al-Madani. Ana ce mai Hilal ibn Ali, ana ce mai Hilal ibn Abi Hilal, ana ce mai Hilal ibn Abi Umayya, duka uku ana faɗa mai. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas ibn Malik. Bab hal yuqalu masjidu bani fulanin, babin da za ya tattauna shin wai ya halatta a ce masallacin dangin wane ko masallacin wane ko masallacin su wane, ya halatta ko bai halatta ba? Tunda asali Allah ya ce wa annal masajida lillahi, masallatayya na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada. To sai wani ya gina masallaci, ko gwamnati ko waɗansu jama'a, ya halatta a jingina masallacin gare su, a ce masallacin malam wani ko masallacin Alhaji wani ko masallacin dangin wani, ya halatta ko bai halatta ba? Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i ya ce bai halatta ba, saboda Allah ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Sauran malamai suka ce a'a, nan da aka ce wa annal masajida lillahi, ana nuhin masallacin na Allah ne, shi ake bauta ma, gurin shi ake neman sakamako. Amma da an ce masallacin wane dan sanarwa, a gane wane ne ya gina shi, ko a babin kwatance ko abin da ya kama da wannan, babu laifi. Kuma wanda zai ce ingantacciyar maganar da hadisai suke tabbatarwa, daga ciki akwai hadisin nan da za mu karanta. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam, sabaqa, ya sanya tsere, bainal khayli, tsakanin dawakai, allati udmirat, wanda aka matse kwiɓinsu. At-tadmir wani salo ne suke madoki na kiyo da kuma wani guri na musamman da ake sa shi bayan an ciyar da shi ya ƙoshi, to kuma daga baya sai a rage mai abinci. Akwai tsare-tsaren da matakan da suke bi wanda zai sa a ce dokin jikin shi ya tsane kuma kwiɓin shi ya shanye. To shi ake ce ma alkhayl allati udmirat. To irin waɗannan dawakka Annabi alaihi salatu wassalam ya sa su gudu, ya sanya su kai tsaye min alhafiya'i, daga wurin da ake kira Hafiya. Wa amaduha, nisan iyakar da za su tsaya shine Saniyatul Wada. Kenan daga Alhafiya zuwa Saniyatul Wada nan ne za a tsaya. Wa sabaqa bainal khayl allati lam tudammar, ya sannan kuma ya sa tsere tsakanin dawakan da ba yi musu tadmiri ba, min saniyati, Daga Saniyatul Wada ila masjidi Bani Zuraiq, zuwa masallacin Banu Zuraiq, zuwa masallaci na Banu Zuraiq. To kaga wannan sai nuna cewa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam akwai masjidu Bani Zuraiq, kuma jingina ce zuwa gare su. Sannan masallaci Annabi alaihi salatu wassalam yakan ce masjidun Nabi alaihi salatu wassalam, masallaci Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka idan ba a yi wannan saboda homa ko dan nuna tinkaho da isa, to baya da laifi. Wannan sai zamanto baya da laifi. Wa anna Abdullahi ibn Umara, wa anna Abdullahi ibn Umara kana fi man sabaqa biha. Abdullahi Ibn Umar yana daga cikin wanda suka shiga wannan tseren, wannan tseren da aka yi, Abdullahi Ibn Umar yana daga cikin wanda suka shiga wajen yin shi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi qala, ya ce akhbarana Malik, Malik ibn Anas, an-Nafi' daga Nafi' maula Ibn Umar, an Ibn Umar daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Babul qismati wa ta'liq al-qinwi fil masjid. Babin da ke magana game da hukuncin rabo a cikin masallaci. Misali, za a yi rabon dukiya sai aka yi ta a masallaci, ko za a yi rabon abinci sai aka yi shi a masallaci. To wannan babin zai nuna cewa wannan baya da laifi. Wa ta'liq al-qirwi fil masjid, da kuma rataye hannun dabino ko reshen dabino a cikin masallaci. Wannan reshen da hannun da za ga 'ya'yan dabino ke lallake gare. Daga cikin abin da sahabbai suke yi, idan mutum yana da gonar dabino ko lambun dabino, wani lokaci yakan saro wani reshe sai ya zo masallaci ya rataye shi. Wanda yake marmarin ci sai ya ci, wanda yake buƙata, yiwu akwai baki, akwai ashabu suffa, akwai talaka, akwai mabukata da sauransu. To wannan sai nuna cewa kawo irin waɗannan ababe a cikin masallaci alkhairi ne ma. Kamar misali, mutum ya kawo ruwa a masallaci ya aje saboda akwai masu buƙata, ko ya ka dabino ya aje a masallaci, ko ya ka asuwaki ya aje a masallaci, da abin da ya kama da irin waɗannan, wanda in mutum ka kyautata niyyar ka zaka samu lada a gurin Allah. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari ya ce al-qinwu, ya ce shine al-izqu, reshen dabino kenan. Wal ithnani, guda biyu din sai a ce musu qinwani. Wal jama'atu aidan, masu yawan suma a ce musu qinwanun. Misal kamar yadda zaka ce sinu wa sinwan, kamar yadda zaka ce sinu guda ɗaya kenan, sinwani guda biyu, a sinwani guda biyu. Me ake cewa sinwanun sai zamanto jam'i da yawa kenan. Wa qala Ibrahim ibn Tahman, Ibrahim ibn Tahman yana cewa, wannan Bukhari yayi ta'liqin shi ne, amma al-Hakim ya rawaito shi mausulan a cikin al-Mustadrak min tariq Ahmad ibn Hafs ibn Abdullah an-Naisaburi an Ibrahim ibn Tahman an Abdul Aziz ibn Suhaib, daga Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas, daga Anas ibn Malik al-Ansari, annahu qala, yake cewa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an zo ma Annabi alaihi salatu wassalam bi malin min al-Bahrain, da tarin dukiya mai ɗimbin yawa daga garin Bahrain. Faƙala, da aka kawo shi ce unsuruhu fil masjid, ya ce ku je ku zube shi a ku je ku zube ta a masallaci. Bai yadda shigar da ita gidan shi bai ce a zube ta a masallaci saboda dukiyar al'umma ce. Wa kana akthara malin utiya bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce wannan dukiyar da aka kawo ita ce dukiya mafi yawa da aka taɓa kawowa gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila salah, Annabi alaihi salatu wassalam ya hito zuwa sallah. Wa lam yaltafit ilayhi, bai ma waya ya kalli dukiyar ba saboda ba ta gaban shi, ba ta sha mai kai ba, ba ruwan shi da ita. Falamma qada salata, lokacin da ya yi da sallah, ja'a sai ya zo, fajalasa sai ya zauna. Fama kana yara ahadan illa a'tahu. Da ya zo ya zauna gurin dukiyar, duk wanda ya gani sai ya kwasa ya bashi, ya ɗiba ya bashi, ya ɗiba ya bashi. Illa a'tahu, yana ta bayarwa, yana ta rabon dukiya. Iz ja'ahu al-Abbas, sai da al-Abbas ya zo, wan baban shi kenan.
Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, a'tini, ya ce ka bani ni ma, fa inni fadaitu nafsi wa fadaitu Aqilan. Yace dan ni na fanshi kaina da kuma Aqil. Wato lokacin da aka yi yaƙin Badr, an kama Al-Abbas a matsayin ribar yaƙi, an kama Aqilu, ɗan Abu Talib, ɗan uwa Aliyu, an kama shi ma cikin ribar yaƙi. To daga cikin abin da aka ɗora musu ya gaje, to shi kenan, duk wanda ke so daga cikin ku zai iya fansar kan shi, ya ba da dukiya adadi kaza a rabu da shi. To Al-Abbas a wannan lokacin ya biya dukiya, kuma ya biya ma Aqilu ɗan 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 uwan shi, tunda Abu Talib ɗan uwan shi. To da haka yana daga cikin uzurkan da ya gabatar ma Annabi alaihi salatu wassalam dan ya nuna ya cancanci a bashi, cewa dukiyar shi da yawa ta yi a wannan harakar. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khudh, ya ce ɗiba, kwasa, ɗiba, ka cira abin da ya ishe ka. Fa hasa fi thawbi, Abbas ya kwasa ya zuba a rigar shi, ko ya zuba a zanen shi, ya kwasa ya zuba ya zuba. Thumma dhahaba yuqilluhu, ya tashi yayin yunkurin ya daga shi, falam yastati, ya kasa ɗauka. Wato a zuba ma kuɗi a zube a ce wani kwashi ɗibi abin da ya ishe ka. Da Allah ina ka taɓa ganin irin wannan kyautar? Ha? Sai a gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar mai kuɗi ne yana da ɗaki guda na kuɗi, ya shigo da kai ya ce maka wani kana son kuɗi, ya ce shiga ka ɗibi abin da ya ishe ka. To kuma ɗan adam a yadda Allah ya yi mu, kowa hana son kuɗin nan mana. Sai dai mutane sun yi juna danna zuciya, sun yi juna taka tsantsan. Wani yana son duniya kaso 90 cikin 100, wani 70 cikin 100, wani 50, haka yake ɗan sassaita kanshi. To shi ne aka ce ma Abbas ɗiba, sai ya kwasa, ya kwashi abin da ya kasa ɗauka. Faƙala, sai ya juya ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, umur ba'dahum yarfa'uhu ilayya. Yace ka ce mu ɗan su ɗaga ni, su taya ni ɗauka. Kala ya ce la, ya ce a nan haka dai ka ɗauki abin da kake iya, amma a taya ka babu wannan. Kala ya ce la, ya ce a. Kala ya ce farfa'hu anta alayya. Yace to tunda ka ƙi sa wani, to kai ai ɗana ne, eh kai ka taya ni mu ɗaga. Kala ya ce la, ya ce a. Yace ba ko ni ba zan taya ka ba, ka ɗauki abin da kake iya kawai ka tafi. Fa nasara minhu, ya rage, ya rage, ya rage. Thumma zahaba yuqilluhu, kuma ya yunkura ya ɗauka, ya kasa. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, umur ba'dahum yarfa'uhu alayya, ka gaya ma waɗansu su taya ni mu ɗaga shi. Qala ya ce la, ya ce a. Qala ya ce to farfa'hu anta alayya, kai ka taya na ɗauka. Qala ya ce la. Fa nasara minhu, sai kuma ya rage. Sun mahtamalahu, sannan sai ya ɗauka. Fa alqahu ala kahilihi, ya ɗora akan kahudar shi, ya caccaba ya ɗora akan kahudar shi. Sun man talaka, ya juya baya ya tafi. Da ya tafi, fa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yutbi'uhu basarahu, Annabi bai gushe ba alaihi salatu wassalam yana ta kallon shi, yana ta kallon shi. Anas ya ce hatta khafiya alaina, sai da ya bace muna. Annabi na ta kallon iko Allah. Ajaban min hirsihi, yana mamakin irin yadda ya so kuɗin nan. Fama qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa thamma minha dirhamun. Annabi bai tashi ya bar gurin nan ba daga cikin masallaci alaihi salatu wassalam, ya zamanto wato bai tashi ya bar ko kobo ba a gurin duka, sai da rabi sannan ya shiga gida sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine asalin adalci da jagoranci cikin al'umma. Sannan mutane in dai kana son ka zauna da su lahiya, in kana jagorantar su, ka daina nuna musu kwaɗai. In an ka abun rabo, kwamma kai ka rasa su su samu, to sai su ce kai mumini ne. Amma ka kwashi naka rabo ka raba saura ba su samu ba, sai su ce kai ba adali ba ne. Wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam duk ya zo abin da ya shafi harkar duniya sai ga bayarwa yake, bai damu da ita ba. Nashi rabon ma da Allah ya ce a bashi, bayan an bashi mutane ke dawo kuma su karɓe, duk ya rabe musu, ba abin da ya sha mai kai. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi yake cewa qala Ibrahim ibn Tahman ana Abdul Aziz, daga Abdul Aziz ibn Suhaib, daga Anas ibn Malik. Bab man da'a li ta'amin fil masjid wa man ajaba fihi. Babin da yake magana game da hukuncin wanda ya zo masallaci Bayan ya zo masallaci, da'a li ta'amin fil masjid, sai ya gayyato mutane ce a zo a ci abinci. Misali, mutum ne ya abincin shi a gida, sai ya zo masallaci ya gayyaci mutane ce jama'a, ina gayyatar ku zo ku ci abinci gidana. Me hukuncin wannan? Amsar shi ne ya halatta. Wa man ajaba fi, da wanda kuma an gayyace shi yana cikin masallacin kuma ya ce ya karɓa, wannan duk ba laifi, saboda ba saye da sayarwa ba ne. Da haka ka zo masallaci ka gayyaci mutane su zo su ci abinci ba laifi ba ne. Wanda aka gayyata ya amshi kiran shi ma ba laifi ba ne. Kai ko da a ci abincin cikin masallaci ma ba laifi ba ne, amma da sharadi kare zamanto za a lalata masallacin. Idan za a yi tsari na a shinhiɗa sufura da sauransu, wanda idan an ci ba za a lalata masallacin ba, wannan ba laifi ba ne. Akwai asarin Abdullahi Ibn Umar a cikin Sunan Ibn Majah, asari ne wanda yake ingantacce, ya ce sun kasance a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam suna cin biredi da nama a cikin masallaci a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله أنه سمع أنسا، cewa ya ji Anas ibn Malik yuhaddithu an nabi, yuhaddithu, yana ba da labarin cewa wajadtu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fil masjid. Anas ya ce na zo na isko Annabi alaihi salatu wassalam a masallaci, ma'ahu nasun, akwai waɗansu mutane tare da shi a zaune. Faqumtu, da na zo sai na yi tsaye, irin tsayin da in ka kalli Anas kana fahimtar kamar akwai abin da yake so ya ce, akwai abin da ya kawo shi. Faƙala li, ya ce sai Annabi yake ce mini alaihi salatu wassalam, arsalaka Abu Talha, Abu Talha ne ya aiko ka guri na? Qultu, nace na'am, nace eh. Faqala, ya ce li ta'amin, gayyata ce ta abinci? Qultu, nace na'am, eh. Faqala liman ma'ahu, sai ya ce mu yanda suke tare da shi, ya ce qumu, ya ce ku tashi mu je gida Abu Talha mu ci abinci. Fantalaqa, sai ya tahi, ya ce wantalaqtu baina aydihim, na tahi na shiga gaban su, muka je gurin Abu Talha. Wannan hadisi asalin shi hadisi ne mai tsawo, Imam Bukhari ya ainihin takaitar da shi da ana asali a lokacin Khandaq ne, ana gina wannan ramin. To lokacin Abu Talha sai ya lura da, yana lura da Annabi alaihi salatu wasallam, sai ya fahimci cewa cikin muryar shi ma har sautin shi yayi rauni, kamar yunwa yake ji, yunwar ta yi tsanani alaihi salatu wassalam. Shi da sai Abu Talha ya zo gida gurin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas ibn Malik, ya ce mata a gidan nan akwai abinci? Idan shi dan ya lura Annabi alaihi salatu wassalam yana jin yunwa. Ya ce wallahi babu wani abu mai yawa, ɗan kamar ka ce fanke ko kuma masa wadda aka ɗan yi, ‘yan ɓangaruruwan ta ne suka rage. Ya ce ba laifi. Aka samo wani ɗan malullubi, aka sa ɗan biredin ciki, aka nannaɗe, aka ba Anas, aka sa mai a riga, aka ce ɓoye wannan ka kai gurin Annabi alaihi salatu wassalam. To Anas kuma yaro ne zaki fatin, mai wayo da hankali. Yana zuwa ya zo da ɗan biredin a kumshe, sai isko jama'a a cikin masallaci. Shi a nashi tunanin wannan ɗan biredin Annabi kan shi alaihi, shi da kanshi alaihi salatu wassalam, ba mai yawa ba ne yanka mai shi, to ina ga jama'ar da kenan? Sai yayi tsaye ya shiru. To kaga wannan ya nuna maka cewa yana da me? Yana da wayo, ba irin yaran nan wanda ya aiko shi gurinka daga kwana ce baba an ce kuɗin ce ne ta yi ma wani sirri ne aka ba shi ya ka maka, in ba ya da wayo sai ya zo baro baro ya gani. To shi ne sai Anas yana tsaye, sai Annabi ya ce mishi hala Abu Talha ya aiko ka? Ya ce eh. Aka ce abinci, harkar abinci? Ya ce eh. Sai Annabi ce ku tashi mu. To kuma kaga abincin baya da yawa. Anas kawai yana ganin abin da kuma sai ya kama gaba, saboda ya je ya kai labari kamin su iso, don ya san abin da aka koyi da abincin. Ya zo ya ce ma Abu Talha, ya ce wallahi akwai matsala. Me ya matsala? Ce wallahi ga Annabi ne ya kwaso sahabbai, kuma dan abincin ma. Ya ce yau akwai ta a gidan nan. Ce akwai ta a gidan nan. Shi ma ya zo ya gaya ma Ummu Sulaim, ya ce kin ji, kin ji abin da ya faru. Ta ce to tun da dai shi ya jawo tawagar, akwai mahitar da Allah zai yi kenan. Ana zuwa ta ce to wallahi babu abinci, da abin da akwai gashi kenan, kaza kaza. Ya ce ba matsala ba ne, ce a zuba kowa ya zauna a ci. Kowa sai da ya ci ya ƙoshi ya yi dam, sannan kowa ya sani inda ya kaga mu'jiza ta bayyana malam. To shi ne Bukhari ya ka hadisin a taƙaice, duk da Irin wannan kissar wani lokaci in ka tattara hadisan za ka ga cewa kusan so biyu ta faru. Irin wannan kissa da Ummu Sulaim na aiken abinci, wasu malamai sukan ce hadisin guda biyu, wasu kuma sukan ce zahirin kissar guda ɗaya ne, wallahu a'lam. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس، عن إسحاق بن عبد الله، إسحاق ابن عبد الله shi kuma yana riwaya daga Anas ibn Malik. Babul qada'i wal li'ani fil masjid bainar rijali wan nisa. Babin da za a yi magana game da hukuncin alƙalanci, a yi wa mutane shari'a, wal li'an, ko kuma a gudanar da li'ani tsakanin mata da miji. Namiji ne ya jehi matar shi da zina, ita kuma ta ce ba ta yi zina ba, ko ya ce cikin da ke gare ta ba nashi ba ne, ita kuma ta ce nashi ne, sai aka zo za a yi li'ani fil masjid, a masallaci, bainar rijali, wannan hukuncin da li'anin ko kuma wannan shari'ar tsakanin maza, wan nisa'i, da mata, ya halatta ko bai halatta ba? Amsa, ya halatta. Ana iya yi alƙalanci a masallaci, ana iya yi li'ani a masallaci. قال حدثنا يحيى قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرنا ابن شهاب عن سهل بن سعد، daga Sahlu ibn Sa'ad ya ce anna rajulan, cewa wani mutum wanda shine Uwaymir ibn Amir, Uwaymir ibn Amir ko kuma Hilal ibn Umayya, saboda daga cikin sahabban da wannan matsalar ta faru a lokacin su akwai Uwaymir ibn Amir da kuma Hilal ibn Umayya. Kala ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, ya ce ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu? Yace annabi ka bani labari alaihi salatu wassalam, idan mutum ya dawo gidan shi ya isko matar shi da kwarto, zai kashe shi ne ko kuwa a kyalin zai yi ci gaba da ɓannar ya je neman shaidu? Babu mai sauƙi cikin su. Yace in mutum ya kashe shi, shi ma za ku kashe shi ne, ko za a ce a bari ya haƙuri ya danna zuciyar ya je ya nemo shaidu huɗu? An fahimta? Tunda asali lokacin da ya zo yake wannan tambaya ɗin, dokar li'ani bata sauko ba. Da ya zo ya tambaya annabi alaihi salatu wassalam, idan mutum irin wannan ya faru gare shi, kashe shi zai yi kuma ku kashe shi saboda annafsu bin nafsu aka sani, ko kuwa shi zai haƙuri da raɗaɗin bala'in da ya gani ya je ya nemi shaidu huɗu? To shine sai Allah ya saukar da doka ta li'ani, cewa abinda za a yi shine li'ani tsakanin mutumin da matar. Shine fatala'ana fil masjidi, wannan mutumin yayi li'ani da matan shi a cikin masallaci na annabi alaihi salatu wassalam. Sahal ibn Sa'ad ya ce wa ana shahidu, ya ce ni na halarci matsalar, ni shaidu ne a gabana lamarin ya faru. Kawai Bukhari ya kawo wannan hadisi da ya nuna cewa ana iya alƙalanci a cikin masallaci, ana iya li'ani a cikin masallaci, amma tattauna matsalar li'ani karan kanta zai kata a can cikin kitab ɗin da ya shahi waɗannan hukunce-hukunce. Bukhari ya rawaito hadisin ne daga Yahya ibn Musa al-Khatti qala ya ce akhbarana Abdul Razzaq, Abdul Razzaq ibn Hammam as-San'ani qala ya ce akhbarana Ibn Jurayj, ya ce Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj ya ba su labari, qala ya ce akhbarana Ibn Shihab, ya ce Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri ya ba su labari, shi kuma yake cewa an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu. Bab idza dakhala baytan yusalli haythu sha'a aw haythu umira wala yatajassasu. Babin da yake nuna cewa idan ka shigo gidan wani wanda ba naka ba, misali za ka yi sallah a gidan, za ka yi sallah ne inda kai ka zaɓa a gaban kanka, ko inda mai gidan ya nuna ma za ka yi sallah. Asali ka'idar ita ce me? Inda mai gidan ya nuna ma ka yi sallah. Wala ya tajassasu, kuma kar ka yi bincike. Ha, la ya tajassas, in ka shigo gidan mutum ba bincike bincike. Shi yasa malamai suke cewa a ladabi in ka zo ziyara a tsarin shari'ar musulunci, ziyara na da ƙa'idodi, tana da ladubba. In ka zo gidan mutum kar ka cika kalle-kalle da waige-waige. Wani kamin ya shigo gidanka ya hita ya kilge tabulo nawa akwai, Ɗan kujera nawa akwai, yaya kalar ridon ka yake, ina ya karkata, duk komai ya gama kallacewa. An fahimta? Sannan in ka zo a gidan mutum, shi ke da mulkin gidan shi, duk abin da za ka yi da izinin shi. Za ka shiga makewaya, ina son shiga makewaya. Ba kawai ce za ka yi ina zuwa ba, kawai sai ka ɗauki buta ka yi makewaya. Za ka tambaye shi izini, zan shiga makewa, sai ya tsara maka yadda za ka shi makewayar. Kuma kada ka yi mai ziyara yadda za ka kuntata mai. Misali ka ce ka zo ziyara daga ƙarfe 8 sai 12 na dare kana gidan mutum. A to shikenan, ya baka ɗaki mana ka zauna a gidan. Da wannan ba ziyara ba ce. Ziyara da ba yi bakunta da ba. In baƙo ne ya taso daga wani guri ya zo bakunta na sai yasa wani daga cikin malamai da yake magana kan adab yake cewa wala tutil mukthan idza tazuru linnasi fi buyutihim umur. In ka zo ziyara kar ka tsawaita, mutane na da harkokinsu a gidajensu. Sai za ku ga daga cikin ɗabi'u kyawawa da iyaye suke koyawa, wanda mun taso mun isko su al'adunmu. Idan misali mace sai ta zo hira, mai gida na shigowa sai ka ta tashi ta hita. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Amma in ka zo sai ka ta ƙara bajewa, to sai ka ji ta kuntata maka. To kuma wala ya tajassas, ba bincike. Kar ka zo gidan mutum, ko da ya hira da kai ya gaya maka wasu abubuwan suka shahi rayuwar shi, ka kwashe sirrin gida. Akwai wanda haka suke yi, ta zo ziyara ko ya zo ziyara, duk abin da ya gani cikin gidan ko wani abu ya faru bai iya riƙe baki ba. To in ya tashi in ya je wani gurin ya raba labarin ana, ya raba a nan, ya raba a nan. Shi yasa kake ganin tsegumi a cikin mata ya yi yawa. Jarida in ta zo gidanka duk za ta kwashe, za ta yi photocopy abin da ta gani, ta je wancan gidan ta zube, kuma daga nan in ta zube wannan wani za ta kwasa. Haka ta zamanto kamar wata 'yar jarida. To wannan biyu daga cikin kurakurai. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع عن عتبان بن مالك، daga Itban ibn Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, atahu fi manzilihi, ya zo gidan Itban ibn Malik. Fa qala, ya ce mishi: aina tuhibbu an usalli laka? A daidai ina ne kake so in maka sallah a cikin gidanka, min baitika? Qala, ya ce fa ashartu lahu ila makani, sai ne mai ishara da nuni zuwa ga wani wuri. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi kabbara, ya ce wa safafna khalfahu, muka yi sahu a bayan shi. Fa salla rak'ataini, yayi sallar raka'a biyu. Wannan hadisi Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi shi ke rawaito shi daga Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, an ibn Shihab, daga Ibn Shihab, an Mahmud ibn Rabi', daga Mahmud ibn Rabi' wanda yana daga cikin ƙananan sahabbai, an Itban ibn Malik, daga Itban ibn Malik. Wannan hadisin ma'anar shi za ta bayyana a hadisin da za mu karanta a gaba. Babul masajidi fil buyut, babin da ke nuna yin masallaci a cikin gida. Kamar ya zamanto a cikin gidanka akwai wani wuri da kuka ware wanda in za ku yi sallah nan kuke yi. Wa sallal Bara ibn Azib fi masjidi. Al-Bara ibn Azib yayi sallah a cikin masallacin shi, fi darihi, da ke gidan shi, jama'atan, a sallah ta jami'i. قالت حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب أنه قال أخبرني محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك، سوى عتبان بن مالك، وهو من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، yana daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, mimman shahida Badran min al-ansar, yana daga cikin mutanen Madina wanda da su aka yi yaƙin Badar. Annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi Itban ibn Malik din ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya ce laqad ankartu basari, ya ce na yi inkarin ganina, wato ina da matsalar ido, bana gani yadda ya kamata. Wa ana usalli li qaumi, kuma ni ne limamin mutanenmu, wato mutanen shi shine limamin su. Fa idza kanat al amtar, idan lokacin damana yayi, salal wadi allazi baini wa bainahu, gefen da ke tsakanin gidana da masallacin, tunda shi yana ɗaya ɓangaren, masallacin na ɗaya ɓangaren, shi ke tsallaka gefen ya je ya ba su sallah. To idan Lokacin damana yayi, salal wadi, sai wannan kwaran, wannan gefen ya rinka gudanar da ruwa, sai ya zamanto bai iya ketawa. Lam astati an atiya masjidahu, ba da iya zuwa masallacin su, fa usalli bihi, in musu limanci. Wa wadittu ya rasulullah, ya ce kuma ni na gurace ya kai annabi alaihi salatu wassalam, annaka ta'tini, ina so ka zo guri na, fa tusalli fi baiti, sai kai sallah a gidana. Inda kai min sallah ɗin nan, fa attakhidhuhu, fa attakhidhuhu, huska biyu zaka yi cewa fa attakhidhuhu, fa attakhidhuhu musallan, in maida shi wurin da zan rinka sallah. Qala fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai sa'af'alu insha Allah, ya ce zan yi maka haka insha Allah, zan zo gidanka ka zaɓi gurin da kake so in maka sallah. Qala Itbanu, ya ce fa gada rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya wayi gari wa Abubakar, da Abubakar suka zo gurin Itban ibn Malik hina irtafa'a an-nahar, lokacin da yini ya daga, lokacin duha. Da annabi ya zo alaihi salatu wassalam, fasta'adana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya nemi izini. Kaga wannan yana karantar da kai cewa in zaka shiga gidan mutane sai ka nemi izini. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kowa daraja da kima, amma duk girman shi da matsayin shi a cikin al'umma, in ya zo gidan mutane bai ratsawa, bai ketawa ya sa kai kawai shi kenan. A tsaya yake waje ya nemi izini, in an bashi izinin ya shiga sai ya shiga. Da ya nemi izini ya ce fa'azintu lahu, sai na bashi izini. Falam yajlis, yana shiga bai zauna ba, hina dakhala albayta, lokacin da ya shiga gidan, sun maƙala, sai ya ce aina tuhibbu an usalliya min baitika? A nuska ta falam yajlis hina dakhala albayt, a gurin ku falam yajlis hatta dakhala albayt, bai zauna ba sai har da ya sai da ya shiga a gidan. Yace walil kushmihani hatta dakhala, ay lam yajlis fi dar wala ghayriha hatta dakhala albayta mubadaratan ila ma jaa bi sababihi. Wannan Qastallani kenan. Kenan nuskha biyu ne, bai zauna a wajen gidan ba, bai zauna a cikin gidan ba, a hatta salla, har sai da ya salla. ثم قال, سيتي أين تحب أن أصلي من بيتك؟ قال يتي فأشرت له، mai ishara ila nahiyatin min albayti, a wani ɓangare na gida. A nan wani darasi mutum zaka samu a cikin wannan abin da annabi alaihi salatu wassalam bayan ya zo gidan Itban ibn Malik? Asali me ya kashi gidan? Ya zo ya yi sallah, dan ya yi sallah a gurin da Itban zai riƙe shi ya rinka sallah a gurin. Da yake wannan manuwar ta kashi, da ya shigo gidan ba abin da ya yana shigowa, babban abin da ke gaban shi ne mai sallar. Sai ce to ina kake so yi maka sallah? To sai da aka yi sallar sannan aka dawo aka yi zancen abinci da sauran ababe. Wannan yana nuna maka in ka zo guri ko kuma in ka sa wani abu a gaba, to ya zama to kullum shi ne a gaba. Ka tashi zaka je kasuwa, to me zaka je sai kai tsaye abin da kake nema shi kamata ka je nema. Daga bayan kana so ka shiga wasu abubuwa, ka tashi daga gidanka zaka je kai wata buƙata, ita ce a gabanka, ita ce abin farko da ya kamata kai. Bayan ka ida ta, to in kana so daga baya ka bincike. In ba haka ba, wani lokaci ka hito ga manuwar da ta hiddo ka, sai ga an kaɗa ka kamar ƙwallo, ka yi gabas, ka yi yamma, ka yi gudu, ka yi arewa, sai ya ɓata ma lokaci a banza. Musamman a wannan al'umma tamu da mutane ba su san kimar lokaci ba. Wani in ya zo gurin ka aza yake baka da aikin ko ya zama banza ne kake, yayi ta zurɗa ma yi wani lokacin shirme ma. Yasa Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yake cewa Allah ya jarrabe shi da irin waɗannan mutane. To shi kuma malami ne wanda ya sa alƙibla gaba, ya yi rubuce-rubuce mai ɗimbin yawa. In ban manta ba, a tarjama shi aka ce ya kai littafi 2000 da ya rubuta, saboda ko da yaushe mashghul, harkar da'awa, karantarwa, rubutu, bincike. To irin waɗannan 'yan son hira gurin malam sukan zo. To a daidai lokacin da suka zo, abin da yake sai ya tattaro alƙalumman shi wanda ke buƙatar heƙewa, suna surutun su ana hira yana heƙewa, saboda ya ribaci lokacin tunda bai iya korarsu. Duk mutum mai alƙibla to sai ka isko shi da tsara lokaci.
Da haka da yake mutane sun saba, su ba su da tsari a rayuwarsu, sai kai tsammanin kowa ma haka ne. Da haka za ga mutum ya zo yana mu'amalantar ka da salon da na wanda baya da tsari. Misali, mutum zai kira ka ya ce ma, "Ina son haɗuwa da kai," sai ku ajiye magana da shi gobe ƙarfe 8. To shi a gurin shi 8 ɗin kawai ana nuhin da sahe ne kawai. Sai ga ƙarfe 10 ya zo gidanka. Akwai wani, sai a ce ya hita. In kuwa da sai ce, "Malam, na zo gidanka bai isko ka ba." Yau ƙarfe nawa ka zo? Shi 8 ɗin nawa ba ana nuhin 8 ne, a kawai shi yana nuhin me? Da sahe. Kuma a lokacin da ya zo bai isko ka ɗin, in ya kira ka so yake kuma duk abin da kake ka bari, tunda shi mai gidanka ne, a zaman shi kake, ka aje duk abin da kake kuma ka dawo ka saurare shi. Haka mutane ke mu'amalantar mutane. Shi yasa wata rana aka zo wani taro na tahiyata, na ce wallahi ba zan tsaya ba. Na ɗaya dai kun shirya taron ku, ku kuna sane da shi, da bakin da za ku yi da komai, ba ku gaya muna ba. Mun zo sallar la'asar, sai wani zo ya ce min, "Wane na kiran ka, akwai taro la'asar." Yaushe za a yi taron? Aka ce ƙarfe 5, kuma la'asar aka gaya min. A lokacin kaga duk abin da nake da na aji, ko muka zo har ƙarfe 5 da minti 15 shuru. Sai na tashi na ce zan taya ta. Wani ba za ka yi haƙuri? Ce haƙuri da in dai akwai haƙuri to wannan shi ne hakurin, kuma na gama. Ba za ka zan ce wallahi ba zan tsaya ba, saboda ɓannan lokaci ne. In ka san baka shirya zama da mutum ba, to kar ka gayyace shi. In kana da harkokinka, ka je kai harkokinka, shi ma yana da nashi harkoki. To haka kake ganin mutane ke bata mutane lokaci. Ko wani ya zo isko ka da littafi kana karantawa, shi a ganin shi aikin banza ne kake, kawai sai ya zauna sai ya kama ka hira. Wani lokaci kana mai alamar baka da lokacin shi, yana magana kana so ya tashi ya tafi ya fahimce ka, amma bai fahimta. Shi wani lokacin ya isko ka ma kana da rungume da littafi, sai ce, "Mala, na hutawa." Amma ni wani lokaci ban ganin laifin, saboda me? Mutum in ba irin aikin ka yake, bai san kimar aikin ka ba. Amma yanzu kana zuwa shago a gurin shi, wani ya zo sayan kaya, ka riƙe riga shi kace, "Alai, tsaya mu hira." Ya ba ka bari in sai a tsaya dai mu hira. Zai fahimci wannan akwai haɗari ko ba zai fahimta ba? Zai fahimta. To haka in ka isko malami, in yana riƙe da littafin shi yana karatu, kai a gurin ka huta yake, amma ta yi shi a lokacin kwakwalwar shi ta yi zafi, saboda yana nan yana karanta wani abun da in ya gama binciken da karatu, kai ma za ka amfana da shi. Ta yi wata ran da za ka yi mishi tambaya, abin da ka isko shi yana karanta ran nan, fatawar shi yake karanta ran nan. Haka mutane ku fahimta, malamai ba su da aiki ba. Ya kamata a ce mutane na da tsari. Ba a ce malamai ba za su kula mutane ba. Duk wanda yake jagoranci a harkar da'awa, mafi yawan lokacin kama ba naka ba ne. Zaka galibi da'awar da karantarwar da bukatun mutane da sauransu, komai kai ake kama. Wani ya buge matar shi, ijiya ta kumbura, za su kwaso su zo gidanka. Wani ya mutu, za a yi mai sallah, za a kira ka. Rabon gado za a kira, duk komai za a kira. Kuma a haka din wallahi mutane ba su gode. Sai wani ya ce wane wane daga kai gare shi, yana mutane zamar ma ke cewa mu dabai, kamar yana nuna mutane isa. Alhali duk lokacin naka su suka canye, amma tunda shi bai samu yadda yake so ba, to kai ba na ƙwarai ba ne, ko baka kula mutane. Allahul musta'an. Shi yasa in zaka yi kai da Allah, in dan mutane ne ko, to zaka yi bi babu ba ladar ba kuma sakamako in ba dan Allah kai ba. Qala fa shartu lahu ila nahiyatin min albayt, fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tashi, fa kabbara, ya kabbara, fa qumna, muka tashi, fa safafna, muka yi sahu, fa salla rak'atayn, ya sallar raka'a biyu, thumma sallama, sannan ya sallame. Qala, ya ce, wa habasnahu ala kharizatin. Bayan an ida abin da ya kawo shi, ya ce zai koma, ya ce sai muka riƙe shi ala kharizatin, akan wani abinci da ake ce ma khariza. Khariza asali haka ne ko akwai banci? Khazira, aiwa, khazira, ba khariza ba, khazira. Khazira sunan shi shine nama ne ake dahawa da ruwa, sai ya dahu, sai a ɗauko gari a zuba ce. Ya yi kama da a babin kwatanci kamar irin wannan abinci da ake a nan da ake cewa mukfai kuke ce mai ko, wanda ake dama nama da hatsi ne ko da alkama ko da shinkafa, duk dai ana yi ko yawwa. To kamar irin haka ne, abinci ne ake yi da nama a garwaya su. Yace fa sana'naha lahu, muka mishi ta. Qala, ya ce fa saba fil baiti rijalun min ahli dari, sai ga mutanen unguwa da suka ji labarin Annabi alaihi salatu wassalam yana gidan Itban bin Malik. Fa saba rijalun min ahli dar, sai wasu mutane suka taso Daga cikin mutanen unguwar, zu adadin, wanda suke da wani adadi, fajtama'u, sai suka taru a nan gidan. An taru ana nan, faqala qa'ilun minhum, can hira ta yi daɗi, wani yana so ya ɓata hirar, sai wani ya ce aina Malik ibn Dukhaishin aw ibn Dukhshun, ko da ibn Ad-Dukhaishin ko ibn Dukhshun, yace ina yake? Wannan shi yayi tambaya ne, shi maganar da yayi tambaya ce, ba shi ne bata hirar ba. Fa qala ba'dhum, sai wurin suka ce zalika munafiqun, ai wannan ba zai zo nan ba, eh annabi yana nan yazo ba zai zo ba, munafiki ne, la yuhibbu Allah wala rasulahu, bai ƙaunar Allah bai ƙaunar annabi. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu kaga son Allah da annabi alaihi salatu wassalam asuli ina yake? A zuci. To shi zuciyan ma yake fassarawa. Jama'ar unguwa sun zo, an zo guda annabi alaihi salatu wassalam ana hira, sai wani ya tuno da shi ce ina wane? Sai da ce ai ba zai zo ba, ba zai zo a nan ba, ai wannan mutum munafiki ne, bai son Allah bai son annabi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce la taqul zalika, kar ka ga haka. Kaga wannan shi ke nuna cewa idan wani yana so ya ɓata wani da abin da ba hujja ba, to kai da kake gurin bai halatta ka ƙyale shi. Shi yasa annabi bai inkari ce la taqul zalika, kar ka ga haka. Ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah, kai baka ga mutumin nan da kake cewa munafiki ya ga kalmar shahada kuma yuridu bi zalika wajha Allah. To kaga wannan ma magana ce ta wahayi ita kuma, saboda yayin da ikhlasi abu ne a zuciya, in ba da wahayi ba annabi alaihi salatu wasallam bai wannan magana. Da haka da yake da gaske musulmin ne ba munafiki ba, sai annabi ya ce ya ga wannan magana yana nuhin Allah da ita. Amma mu da mu san wahayi ba a yau, idan mutum ya ga kalmar shahada asali za mu ɗauke shi musulmi, an fahimta? Sai in wani abu ya bayyana kuma a zahiri da ke nuna kalmar shahada shi ba ta gaskiya ba ce. Qala, sai wannan mutum ya ce to Allahu wa rasulu a'lam, Allah da manzo su suka hisani. Kaga kamar dai bai sallama ba har yanzu ko mutum ne ka ce munafiki da annabi ya ce a'a ba munafiki ba ne, kalmar shahada shi da gaske ne kuma dan Allah ya gayyata. Ya ce to Allahu wa rasulu a'lam, Allah da manzo suka yi sani. Fa inna, amma mu dai nara wajhahu, huskar shi da muke gani, wa nasihatahu, da nasihar shi, karkatuwar shi kenan, ilal munafiqina, zuwa ga munafikai yake karkata. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, qad harrama ala na, ya haramtar da huta, ala man qala la ilaha illallah, da duk mutumin da ya furta kalmar shahada, yabtaghi bi zalika wajha Allah, yana mai neman huskar Allah da ita, wato ya gayyata saboda Allah da ikhlasi, Allah ya haramtar da huta gare shi, ko dai haramtarwa ta har abada ta yadda hutar ba za ta ma taɓa shi ba, ko kuma haramtarwa wadda take bayan azaba sannan a haramta shi ga wuta. Qala ibn Shihab yake cewa thumma sa'altu al-Husayna ibn Muhammad al-Ansari, ya ce bayan haka sai na tambayi al-Husayn ibn Muhammad, wa huwa ahadu bani Salim, yana ɗaya daga cikin Banu Salim, wa min saratihim, yana daga cikin jagororinsu, shugabanninsu. As-sarat shi ne shugabanni, kamar yadda wani yake cewa la yasluhu an-nasu fawda la sarata lahu, ya ce mutane ba su iya rayuwa ba haka kara zube, ba tsari ba shugabanni. An hadisi Mahmud ibn Rabi' ya ce na tambaye shi game da hadisin nan da Mahmud ibn Rabi' ya bani labari, fa saddaqahu, shi ma ya gaskata shi, ya ce eh haka hadisin yake. Ga wannan hadisi yana nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yayi sallah a gidan wannan sahabin. Da haka ya halatta mutum ya keɓance wani wuri a gidan shi wanda zai mai da gurin sallah, zai rinka nafilfiloli, matan shi, ƴaƴan shi za su rinka sallah a nan. Wata ta kama a yi jam'i, duk za su iya su yi jam'i a nan. Kamar misali ya tashi a makare bai samu sallah ba, sai su yi sallah su da iyalin shi jam'i a cikin gida, wannan duk ya halatta. Sai yasa Abdullahi bin Mas'ud wata rana ya zo masallaci da shi da ɗaliban shi, suka isko an gama sallah, suka koma gida suka yi sallah. To saboda ƙurewar lokaci, don mun rage lokacin sallah, sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.